To fa, wato a yanzu Amerika tana ganin ta kanta bayan da yanzu aka samu wato ƙasashe guda 40 cif suna tattaunawa kan yadda za su daina cinikayya da wato ƙasar Amerika. Bayan wannan yaƙin da ake dama Amerika ta bi wato wasu ƙasashe inda ta sa musu sanction wanda gabaki ɗaya suke fama da shi. Suna wahala wato wajen yanda za su rinƙa rayuwa da sauransu. To kuma lokacin da aka ga yanzu wato Amerika matsin tattalin arziki na daɗa faruwa a tare da ita, sai suka ga kawai ya dace su haɗa kansu ce kawai sun daina cinikayya da ita. Wannan abu ne wanda ya ɗau wato hankalin duniya cewar idan ƙasa 40 suka fara haɗe kai suna daina wato cinikayya da Amerika, to nan gaba wayanda duk aka ba aka sa musu irin wannan takunkumin su ma fa za su bi fa su rinƙa ƙoƙarin su daina cinikayya da ita. Sannan matsin tattalin arzikinta, yanayin yadda take samun kuɗi duk ya riga ya ƙasa, to kuma su ma idan suka janye ya daɗa yin ƙasa. To sannan kuma Donald Trump yana maganar cewar yana ta caccakar wato Amerika, Donald Trump yana ta caccakar Faransa saboda ta hana sararin samaniyar ta a rinƙa wucewa, a rinƙa zuwa ana yaƙar Iran. Wannan wani sabon al'amari ne wanda mutane ba su taɓa tunanin zai faru ba, inda Faransa ta ce ba za a rinƙa wucewa ta sararin samaniyar ta ana zuwa ana yaƙar Faransa ba. Kaman abu ne wanda idan suka bi ta Faransa zai fi musu sauƙi, amma yanzu sai su nemi wasu ƙasashen su zagaya in sun ba su dama su zo su ce za su yi yaƙin. Abin da ya zame musu can kacakara sosai, saboda a cikin ƙasar Amerika a yanzu fa wato zanga-zanga ake ta yi, suna nuna kawai Trump a sauke shi, majalisa ta duba cewar lalle a sauke Trump tunda yana tura mutanensa ana ta kashe su haka kawai, ya za su rinƙa taya wato Isra'ila yaƙi haka kawai ba yaƙin su ba, kawai su kuma su rinƙa, kuma babu wani abu ma da za su samu a cikin wato wannan yaƙin. Mu haɗu a comment section don tattaunawa da ku a wannan badakala da ta kunno wa Amerika kai.